Abu na biyu, muna kira ga sojojin Nijar wanda talakawa suka zaɓa. Ku duba girman Allah. Ku duba girman Allah, ku duba halacci wanda 'yan Nijar suka yi muku. Mutanen nan sun ba da rayuwarsu saboda ku. Dare da rana wajen kusan wata 2 suka yi suna hitowa don su kare mutuncin ƙasarsu tare da ku. Mutanen nan sun so ku, sun ɗauki rayuwar sun ba da, wanda lokacin da aka so a kawo mu hari, da an kawo mu hari, ni na imanin da kahin a kashe soji guda, to an kashe sibil ya kai 10. Suka ɗauki wannan risk ɗin suka ƙi tafiya. To ku dubi girman Allah mutanen nan, ku saka masu da alkhairi. Duk wanda ya maka alkhairi ka saka mai da alkhairi. Ku sauƙaƙa ma mutane rayuwa a cikin ƙasa. Haraji, fatanti da kuke ɗoɗɗora ma da wancan gwamnatin ta zalunci ta dinga ɗora mutane, dan Allah dan Annabi ku sauƙe ma mutane sauƙin rayuwa. Haraji da in mutum ya buɗe shago wata sana'a bai dace ba a ce wata ƙaramar sana'a a zo ana karɓar haraji. Wanda yake da babbar sana'a kuma ku yi sauƙi, ku bari mutane, ku saka mutane da alkhairi, ku bari mutane su muku addu'a su ce ƙara ku da wa'ancan maciyatan. Harajin da ake ɗorawa a Nijar ya yi yawa. Kullum ana mu kiran talauci. Idan ka je garin Maraɗi ka dinga kewayawa, kai ka san ƙarya kake yi ka ce akwai talauci a Nijar. Idan ka je Tawa ka dinga ganin makama kan gidaje da motocin da ake hawa na alfarma, wallahi kai ka san mutum ya kalli Nijar ya ce akwai talauci, mutum maƙaryaci ne. Idan ka je Damagaram haka, in kana yawo sai a ce maka wannan ƙasa akwai talauci, sai ka rasa ya ne aka haka nan. Shi yasa har kullum wanda suke raina Nijar ba su taɓa shiga a cikin Nijar ba ne ba, shi yasa kamar su uzuri wannan ka ƙyale su. To dan Allah ku sauƙaƙa mutane rayuwa, sannan ku bari kamfanuka su shigo a cikin ƙasa, kamar yadda Firaminista ya ce a nan gaba wa'ancan mutanen da suka dinga wani abu sai sun dinga zuwa suna diga a Nijar. Wannan magana in dai an aikata ta aikace za a ga haka nan. Ku yi ƙoƙari dan Allah dan Annabi sojojin nan ku saka wa mutane da alkhairi. Ku bari yara su je su yi karatu, wannan karatun da ake saka mutane école privée ɗin nan ku yi ƙoƙarin rushe ta. Ku sa addini a cikin karatu. Kar ku yarda a haifan muku ɗiya kamar irin su Uhumudu, ɗiya kamar irin su wannan mai ake cewa wannan gashi da suna Hasimi Mas'udu, ɗiya kamar irin su Bazoum, ɗiya kamar irin su Isu, wanda suka karanci boko zalla ba addini, wanda rayuwarsu ta ƙare a cikin tsinuwa kuma za su mutu a cikin tsinuwa. Don koyo aka ce maka Isu ya mutu ko Hasimi Mas'udu, banda tsinuwa ba za su taɓa samun alkhairi ba saboda abin da suka yi na muni.